Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kallon fuskar ta yayi daidai saitin zuciyar shi ya kai hannun Ammi ya ce ki kira doctor ya duba ni, ba na son na mutu yanzu har sai na ga Zulina. Kuka Ammi ta saki tana kawar da kanta gefe, Siya kam rufe bakinta tai tana sakin kuka mara sauti. Shi kuma Faki ya fice da sauri don kiran doctor. Abuja, Nigeria. Bayan sati ɗaya, sanye take cikin doguwar rigar Saint Laurent kalar ruwan toka, kanta kuwa hula ne, sai ƙamshin turare da ke tashi daga jikinta. Yanzu kwata-kwata ba ta son ƙamshin turare saboda da zarar ta shaƙa take yin amai. Gashi kuma ba wasu abinci masu nauyi take ci ba. Daɗinta ma Christine na ɗan haɗo mata cimarsu na can US ɗin. Gashi ita ma ba a baya ba wajen girki. Zan ma iya cewa su uku ne aka koya musu girki, wato Murad, Zuli da kuma Christine. Sakowa take yi a hankali kamar wata sarauniya. Yau kar ma ta tafi a hankali mana. Ita za ta ji a jikinta saboda takalmi mai tsinin da ta saka kamar mai fita event. Wani kyakkyawan glass bowl ne a hannunta wanda yake cike da fruit salad. Tsayawa ta ta ɗebi cokali ɗaya ta sha kafin ta ci gaba da tafiya. Sai da ta yi kusan cokala 5 kafin ta gama sauka daga matakalar. Kallonta suke yi babu ko ƙiftawa saboda tun kafin su ganta suke jin takun takalminta yana kwas kwas kwas. Shi kan ma dariya ta bashi yadda take shan fruit salad. Kamar an ce in ta isa ƙasa su sha tare da wani. Bata ma lura da su ba, amma tabbas ta ji ƙamshin turaren da yake shirin hautsina mata kayan ciki. Sauri ta ɗan ƙara a tafiyarta, amma kamar daga sama ta ji muryar shi yana faɗin, "Baki iya gaisuwa ba ne?" A razane ta jiyo saboda ita bata zaci yana falon ba. Hasali ma bata san ko ya dawo ba. Sannu da dawowa, ta faɗa cikin sauri ba tare da ta jiyo ba, sannan ta ƙarasa ficewa abinta. Ya matsa fuska ya sarar ta kafin ta mayar da kallon ta kan Iqbal da hannun shi ke saitin zuciyar shi. Taɓa shi ta cikin mamaki ta ce, "Lafiya dai ko?" Kwantar da kanshi a jikin kujera yana lumshe idanuwan shi, haɗi da riƙo hannun Yusaira yana kaiwa. Yana kaiwa saitin zuciyar shi ya ce, "Heartbeat, ban san abin da ya sa kwana biyun nan bugun zuciyata ke canzawa ba." Wabce hannunta ta cikin ɓacin rai tana hararar shi. Shi kan ma bai san tana yi ba saboda idanuwan shi da suke lumshe. Tsakin da ta ja ne ya sa shi buɗe idanuwan shi. Cikin kulawa ya ce, "Me ya faru, heartbeat?" "Babu komai," ta faɗa cikin shan ƙamshi tare da barin wajen ta haura sama abinta. Tashi ya yabi bayan Zuli. A wajen gate ya same ta zaune da baba mai gadi suna taɓa hira. Kuma har lokacin bata gama shan fruit salad ɗinta ba. Duk da yanzu da sauri da sauri take sha, amma saboda yawan shi ya sa bata kai ga shanyewa ba. Ƙwanƙwasa ƙofa aka yi, baba mai gadi ya buɗe tare da fita waje. Can sai gashi ya dawo da basket da leda a hannun shi. Miƙa mata ya daidai lokacin da ta gama shan fruit salad ɗinta. Ajiye bowl ɗin hannunta ta a ƙasa ta karɓa daga hannun shi. Wani leda ta ciro daga cikin ledar ta bawa baban mai gadi, ai ko ya dinga zuba mata godiya. A ɗan kwana biyun da take ba shi kayan ƙwalama har kumatun shi ya fara tasowa. "To ni kam na shige cikin gida," ta faɗa tana gutsurar sausage roll ɗin hannunta. Bowl ɗinta ta sa a cikin basket ɗin tare da miƙewa tsaye. Juyawar da za ta yi ta hango shi tsaye a ɗan nesa da su. Takalmin ƙafarta ta zauna ta cire tana cewa baba mai gadi za ta dawo ta ɗauka. Tafiya take yi da ɗan sauri saboda zafin da ke shiga cikin ƙafarta, kasancewar ana rana sosai. Har ta wuce shi ta ji an ja ta kamar wacce ta yi tsere ta fara nishi da ƙarfi. Sakin ledar hannunta ta tana rufe hancinta da hannu. Da mamaki yake kallon ta, jin muryar ta ta ce, "Ka sake ni kar na maka amai." Amma maimakon ya sake ta sai ma ƙara matse ta yi da jikin shi. Ai bai ankara ba ya ga ta sheƙo mai amai a jikin shi. Hankaɗa ta yi tare da bata kyakkyawan marin da ya saka basket ɗin hannunta faɗuwa. Nan duk abin da suke ciki suka zubo. Daɗin abin ma bowl ɗinta ne kawai ya fashe, amma kulolin ciki ko buɗuwa ba su yi ba saboda qualities ɗinsu. Zubewa ta yi a ƙasa tana ci gaba da amai ɗinta sai da ta amaye duk abin da ta sha kafin ta dawo daidai. "Sanin kanki ne ba na son ƙazanta, don haka ki saurari hukunci," ya faɗa cikin yatsuna fuska. Kallon shi ta da jajayen idanuwanta wanda har sun fara zub da ƙwalla. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri, ba da sani na na maka amai ba." Tsaki kawai ya ja ya nufi cikin gida, ko ƙarasa shiga bai yi ba ya fara cire rigar jikin shi.
Cikin ƙyanƙyami tare da cillarwa abin shi. Share hawayenta ta tare da miƙewa, a lokacin har Baba mai gadi ya ƙaraso inda take. Sai sannu yake mata, amma ko uffam bata ce ba, hasali ma sai barin wajen take ƙoƙarin yi. Bata ankara ba ta ji wani zafi ya ziyarci ƙwaƙwalwarta wanda ya sa ta sakin siririyar ƙara tare da tsugunnawa a wajen. Subhanallahi, ciwo kika ji? Ta ji Baba mai gadi ya faɗa. Hannu ta sa a ƙafarta ta zaro kwalbar da ya shiga cikin ƙafarta. Tashi ta tana ɗingisawa ta bar wajen ba tare da ta ɗauki komai nata ba. Jin alamun ana bin ta baya ya sa ta tsayawa, gani kawai ta yi Baba mai gadi zai wuce ta da abubuwanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka tafi da shi Baba, ba zan iya cin su ba." Zai yi magana ya ga ta wuce shi, duk jini ya ɓata inda ta wuce. Komawa ya ajiye abubuwan tare da gyara inda ya ɓaci. Haurawa sama ta yi abinta da ƙyar ta shiga ta wanko bakinta. Wajen first aid box ɗinta ta nufa tare da ciro spirit da auduga. Kuka ta fashe da shi lokacin da ta shafa spirit ɗin a ciwonta. A wajen bacci ya sure ta, tana cikin baccin da ta ji an sheƙo mata ruwa a fuska. Firgigi ta tashi tana goge fuskarta da sauri. "Ƙazantar da kika bari a falo wa zai goge miki?" Ya faɗa cikin ɓacin rai. Kallon shi take yi alamar bata gane me yake nufi ba. Ganin tana mai kallon rainin hankali ya sa shi ɗauke ta da mari yana faɗin, "Ko dai baki gane waye a gabanki ba ne?" Rintse idanunta tai tana sakin wani marayan kuka. "Wai ni kam meye na tsare maka ne? Duk ka bi ka takura wa rayuwata. Tsaya tukunna ma. Wai meye kake taƙama da shi ne? Ilimi ko basira, kuɗi ko arziki? Ka bani amsa mana." Kuka ta sake fashewa da shi ta ce, "Ni fa matarka ce, kuma na tabbata ba haka kake ma Yusaira ba." Katse ta yi da faɗin, "Ai Yusaira matar so ce, ke kuma ko da rana ɗaya, ko daidai da rana ɗaya ban taɓa son ki ba, kuma bana fatan na so ki har abada. In fact, I hate you." Wani kukan takaici ta fashe da shi, zuciyarta na suya, she cannot believe a ce wa shi ta ba da kidney nata ba ita ba. Nata ba ita ba, ita ta zaci with time zai so ta su yi rayuwa kamar yadda kowa ke yi, tunda yanzu an riga da an ɗaura aurensu. The deed has already been done, amma abin da ya faɗa yanzu ya ƙaryata zatonta. Haɗiye wani yawu ta yi ta cize lips ɗinta har sanda ya tara jini kafin ta saki. Ta ce da ka san yadda yake jin tsanarka a cikin zuciyata, to da na tabbata ko inda nake ba za ka zo ba. Na tsane ka, na tsane ka, na. Bata ƙarasa ba ya haɗe bakin shi da nata, saboda haka kawai ya ji baya son ta na furta wannan kalmar. Ture shi take yi, amma maimakon ya bari sai ma danne ta da yana farke rigarta ta gaba. Wani irin dogon numfashi ya ja yana tanɗe lips ɗin shi sanadiyyar ƙara kallonta da ya yi. Wani kukan ta saki ta saboda jin hannun shi a bayanta. Wani siririn ƙara ta yi saboda irin damƙar da yake yi mata. Shi kam bai ma san tana yi ba. Lumshe idanuwanta ta yi, hawaye na bin gefen fuskarta saboda yanzu babu bakin kukan. Asali ma tun lokacin da ta fara ihu muryar ta ya dishe. Can ta fara sakin numfashi sama-sama, amma Iqbal bai ma san tana yi ba. Haka ya gama abin da zai yi, ya tashi ya rufe ta da farkakken rigarta. Sannan ya gaba abin shi ba tare da ya lura da ko numfashi ba ta yi ba. A bakin ƙofa ya haɗu da Yusaira, sai zariya take yi, fuskarta duk a kumbure. Cikin rawar murya ya ce, "Heartbeat, ba ki da lafiya ne?" Kallon up and down ta mishi ta gama ko saka riga bai yi ba. Wandon ma button ɗin shi da kuma zip ɗin duk a buɗe. "Ai lafiyar ce ta kawo hakan." Ta faɗa a fusace tare da barin wajen tana share guntun hawayenta. Limshe idanuwan shi kafin ya buɗe, sannan ya shige ɗakin shi don yin wanka. Zaune suke a dining table, Yusaira sai cika take yi tana hura hancinta. Kamo hannunta mara cokali ya kawar da fuskar ta gefe ta irin tana fushi ɗin nan. "Haba my heartbeat, ya kike son na yi da raina ne? Rashin kunya fa yarinyar nan ta min, shi yasa na hukunta ta, ba wai don na ji daɗi ne abin da na yi ba." Ya faɗa cikin marairaicewa. Ƙura mishi idanuwanta tai tana karantar yanayin shi. Saurin sadda kai yayi domin baya son ta lura da yanayin da yake ciki, saboda ko a fuskar shi kaɗai zaka gane yana cikin annashuwa. "Say you love me." Ta faɗa still idanuwanta ƙur a fuskar shi saboda ta daɗe bai furta mata kalma ba. Dariya yana ƙoƙarin kai spoon baki ya ce, "Ai ko ban faɗa ba kin san I do." Ajiye spoon ɗin hannunta tai tana ƙoƙarin miƙewa daga kan kujerar. Ajiye nashi cokalin shi ma ya tare da saurin riƙo ta yana faɗin, "If that will make you Happy? Then ina son ki. Murmushi ta saki ta ɗan rungume shi daga zaunen da yake. Dawowar shi kenan daga sallar isha'i Yusaira ya samu tana kallo a falo. Ba hakan ya so ba, ya so a ce tana Ba hakan ya so ba, ya so a ce saboda so yake ya so a ce tana sama saboda so yake ya leƙa Zuli. Zama ya a gefenta sannan ya jawo ta jikin shi suka soma kallon tare, amma haƙiƙanin gaskiya hankalin shi ba a kan kallon yake ba. Har ma ya soma yin irin yanayin baccin nan. Yusaira da ke jin daɗin kallon ta ce mai ya je ya kwanta, ita sai ta gama kallo za ta biyo shi. Ai kamar jira yake ya miƙe zumbur ya nufi stair, ita kuma ta raka shi da ido kafin daga baya ta ci gaba da kallonta. Straight ɓangaren Zuli ya nufa ya buɗe ƙofar a hankali gudun kar Yusaira ta jiyo shi. Duk da ya san ƙofar baya ƙara. Zaro idanuwan shi ya gaban shi na bugawa da sauri da sauri. Dalilin ganin Zuli a yadda ya bar ta ko motsawa ba ta yi ba. A tsiyace ya ƙarasa shiga cikin falon, tsugunawa ya wajen ta ya fara ɗan buga kumatunta yana faɗin, "Ke Zuli." Da gudu ya tashi ya nufi cikin ɗakin ta, toilet ya shiga ya ɗebo ruwa. Watsa mata ya yi amma ko motsi babu. Hankalin shi ba ƙaramin tashi ba, cikin sauri ya koma ɗakin ya ɗauko mata wani kayan ya sa mata. Sannan ya mata ɗaukar ‘yar tsana ya fice da ita. Yusaira tashi ta yi a firgice lokacin da ta gan shi tare da tambayar shi abin da ya same ta. Amma ko kallon gefen da take bai yi ba, duk ya haɗa uban zufa tsantsar tashin hankali. Ganin ya wuce ta ne ya sa ta mara mai baya da sauri, direba ya ƙwala wa kira, shi kuma ya shiga bayan motar da Zuli. Yusaira ma ta shiga gaba sannan aka ja su sai asibiti. Hospital. 3 hours later. Jan wutar da ya mutu ne ya sa Iqbal nufar ƙofa, sai ga likita ya shigo yana share zufa. "Ya take, doctor?" Ya faɗa cikin rawar murya kamar zai yi kuka. "Mu je ofis ɗina," ya faɗa yana yin gaba abin shi. Sai da Iqbal ya leƙa ɗakin emergency ɗin da Zuli take amma bai ga komai ba. Tsaki ya ja sannan ya bi bayan doctor da saurin shi yana cewa Yusaira ta jira shi. Tsaki Yusaira ta ja tana kallon fuskar wayar hannunta. Hararar ƙofar wajen da Zuli take ta duk an bi an takura wa mutum. Ta faɗa cikin yatsuna fuska. Gyara zaman gilashin shi ya ce, "A gaskiya wacce kuka kawo tana cikin mawuyacin hali, asali ma yanzu ba ta iya numfashi da kanta saboda zuciyarta ya kumbura. Gashi kuma tana da hawan jini wanda ba a son masu condition ɗin da su kasance a ciki." Cikin rawar murya ya ce, "Wane condition take ciki? Wane condition take ciki?" Murmushi ya ɗan ya ce, "Ai tana ɗauke da juna biyu." Rintse idanuwan shi zuciyar shi na zafi, tattaro duk nutsuwar shi ya ce, "Me zai hana a zubar da cikin? Saboda daman yana ba ta matsala." Kallon shi dokta ya da kyau ya ce, "Gaskiya asibitin nan ba ma irin wannan aikin, amma shawarar da zan bayar shi ne kawai a bar cikin." Zufar da suka keto mishi ya share ya ce, "To shi kenan doctor, amma don Allah kar a sanar da ita." Shi a nashi zaton Zuli bata san da cikin ba. Gyaɗa kai ya ce, "Ba damuwa." Hannu Iqbal ya bashi sannan ya tashi ya fice abin shi zuciyar shi na suya. Wajen Yusaira ya koma sannan ya kira nurse ya ce ta lura mishi da ita, zuwa gobe zai ba ta kuɗi. Ba tare da damuwa ba ta ce to tare da nufar ɗakin da take. Ko leƙa ɗakin da aka kwantar da Zuli bai leƙa ba, ya kama hannun Yusaira suka fice saboda ɓacin ran da yake ciki game da Zulin. Washe gari da sallama ya shigo cikin ward ɗin, idanuwan shi ƙur a kanta da alamun ma bata farka ba har lokacin. Nurse ɗin ce ta gaishe shi, amsawa ya tare da zura hannun shi a aljihu. Ya ciro envelope ya miƙa mata. Godiya ta dinga zuba mai kafin ta fice cikin murna, duk da bata san nawa ba ne a ciki. Amma tabbas ta san kuɗi mai tsoka ne a ciki. A hankali ya ƙarasa inda take kwance, zama ya akan plastic kujerar da ke kusa da gadon da take. Kallonta yake yi sosai. Murmushi ya saki ya ce, "Daga yi ɗaya sai ciki, tab kina ruwa." Shigowar dakta ne ya sa shi miƙewa ya ba shi hannu suka yi musabaha. Duba ta daktan ya yi kafin ya fice. Sai da Zulu ta yi kwana 3 sannan ta farka, lokacin har Iqbal ya sanar da su Lutfiya da kuma Kuwaisa. Amma bai faɗa wa su Umma ba. Zaune take a kan gado tana riƙe da bebin Zuli because sun zo duba ta. Jefi-jefi suke taɓa hira. Zuli kamar ba mara lafiya ba suka dinga ɗaukar selfie da bebinta. Ita kuwa yarinyar sai dariya take yi kamar ta san me ake yi. "Ni kam maman baby, kin faɗa wa mijinki kuwa?" Lutfiya ta tambaye ta, girgiza kai ta ce, "Tukunna dai, amma zan faɗa mai da zarar na dawo daga gida." "Kina nufin za ki je gida? To me zai hana in faɗa miki ma sai na yi wata? To me zai hana ai in faɗa miki ma sai na yi wata 5 ko kuma idan na haihu na dawo. Kai in na haihu ma sai na yaye ta, bari ma ki gani." Ta faɗa tana dialing lambar ummanta.
Baki suka saki suna kallonta da mamaki. Umma na ɗaukar wayar mutuniyar. Mutuniyar ku ta fashe da kuka, nan kuwa hankalin Umma ya tashi, ta hau tambayar ta me ya faru. Umma na ban da lafiya, ta faɗa cikin kuka. Cikin rawar murya Umma ta ce, ina fatan bai yi tsanani ba. Tsanani Umma na, ai ya fi tsanani tunda har kwana 2 ne a sume kuma da oxygen nake numfashi. Inna lillahi, Umma ta dinga nanatawa cike da tashin hankali. Shi ne Iqbal bai faɗa mana ba? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ni kam Umma wannan bai dame ni ba. Dan Allah ki ce mai ya dawo da ni gida, in ba haka ba wallahi mutuwa zan yi. Ta faɗa tare da sake fashewa da kuka. Shi kenan, ki daina kuka, dole shi ya dawo da ke gida gobe goben nan. Ko kuma na zo na ɗauke ki. Umma ta faɗa cikin kwantar da murya alamar lallashi. Jan hancin da ta yi ta gyaɗa kai kamar Umman na wajen, sannan ta ce to. Bayan wata 3, yanzu cikin Zuli ya shiga wata na huɗu, ta murmure abinta, duk abin da take so ake mata, ba ta da damuwar komai. Ga aikinta ma tana yi jefi-jefi. Kullum kuwa sai sun yi bidiyo call da Kuwa don ganin bebinta. Iqbal kuwa yana cikin tashin hankali saboda ya san muddin cikin Zuli ya shiga wata 5, to da ƙyar ya iya zubar mata da cikin. Shi ya sa yanzu ko da yaushe cikin kiran Malam da Umma yake yi akai-akai. Amma bai taɓa ko da taɓa kiran lambar Zuli ba. Umma na, ko dai na kira Malam, Zuli ta faɗa cikin tausayawa. Murmushin ƙarfin hali Umma ta saki ta ce, ba sai kin kira shi ba, ai zuwa anjima zazzaɓin zai tafi. Gyaɗa kai kawai ta yi ta ci gaba da zanen da take yi, kuma jefi-jefi tana kallon inda Umma ke kwance. Sallamar da aka yi ne ya sa Zuli gyara zamanta tana mai amsawa. Malam ne ya shigo, gaishe shi ta yi, ya amsa cikin sakin fuska yana satar kallon Umma. Kasa haƙuri ya sauka ƙasa inda take kwance ya zauna. Me yake damun ki ne? Ya faɗa cikin kulawa. Zazzaɓi, ta ba shi amsa a taƙaice saboda har yanzu dai bata gama sakewa da shi ba. Amma dai yanzu da sauƙi sosai akan na da. Subhanallah, bari na kira doctor. Ya faɗa cikin tashin hankali. Kai, ba sai doctor ya zo ba. Saboda na san zuwa anjima zazzaɓin zai sauka. A'a, ai ba za mu yi hakan da ke ba. Ya faɗa yana dialing lambar doctor cikin fada. Yana kiran daktan cikin fada. Shiru kawai Umma ta yi tana lumshe idanuwanta, ita kuwa Zuli kamar Allah bai yi halittarta ba a wajen. Bayan mintuna 5 sai ga likita ta mace ta yi sallama. Izini aka bata ta shigo, gaishe da juna aka yi a mutunce sannan ta fara duba Umma. Kwantena aka ba wa Umma ta yi fitsari a ciki, za ta tafi lab da shi, karɓa ta je ta yi fitsari a ciki kamar yadda aka umarce ta. Har lokacin malam bai tafi ba. Ba da jimawa ba sai ga daktan ta dawo da farin fefa a hannunta, da alama na test ɗin ne. Miƙa wa malam fefar ta yi ya karɓa. Kallon result ɗin ya tare da mayar da kallon shi zuwa ga daktar alamar ƙarin bayani. Da murmushi a saman fuskarta. Da murmushi a saman fuskarta ta ce, ina taya ku murna, Umma na ɗauke da juna biyu na tsawon watanni 3. Zaro idanuwa Umma ta tana sunkuyar da kai cikin jin kunya. Shi kuwa malam baki ya dinga washewa kamar gonar auduga. Cikin tsananin farin ciki ya ce, wannan kyakkyawan labari ne. Na baki kujerar Makka guda uku. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.